Kar mu yadda mu mutu face muna musulmai. A huɗubanmu da ta gabata a baya, mun gabatar da huɗuba akan abubuwa guda huɗu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya siffantu da waɗannan abubuwa guda huɗu, to duk abin da ka rasa a duniya ba ka rasa komi ba. Amma dukkan wanda waɗannan siffofi guda huɗu suka ƙwace mai, wannan kuwa duk abin da ya samu a duniya, wannan shine wanda ya rasa komi. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu na farko ce hifzu amana, shine kiyaye amana, ka zama mai kiyaye amana. Abu na biyu ya ce wa sidqu hadith, ka zama mai gaskiya a cikin zance. Duk lokacin da za ka yi magana, ya zama magana ka gaskiya ce, ba ka ƙarya, har ya kai ga an yi maka shaida cewa kai mai gaskiya ne. Idan mutane suka yi ma shaida kai mai gaskiya ne, to har a wajen Allah kai mai gaskiya ne. Za a rubuta sunanka ƙofar masu gaskiya na shiga aljannaran tashin alkiyama. Idan ka siffantu da ƙarya, haka za a rubuta sunanka ƙofar 'yan wuta masu maƙaryata waɗanda za su shiga wuta ta wannan ƙofa. Allah ya kare mu. Na uku muka ji cewa wa husnul khaliqa, shine mutum ya kasance mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u. Na huɗu wa iffatun fi du'uma, ya kasance mai kiyayewa akan abin da zai ci, ya zama da duk abin da zaka ce kasance halal. To a wannan na uku shine nake gani ya kamata mu ƙara ɗauka domin mu ƙara buɗe bayani akan shi. Ma'ana wa husnu khaliqa, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Wancan lokacin lokaci bai kai mu ba, wanda ba mu samu cikakken lokaci na bayani akan shi ba, wanda insha Allah ta'ala yau sai mu ɗan gabatar da bayani a huɗuban mu ta yau a wannan na uku, wa husnu khaliqa, ma'ana kyawawan hali. Jama'a, kyawawan halaye yana daga cikin abin da ke nauye ma'auni ran tashin alkiyama. Idan aka ce wane yana da kyawawan hali, yana da ɗabi'a ta ƙwarai, to ma'auninka za su nauyaya, za ka shiga aljanna cikin sauƙi. Allah ka shigar da mu aljanna. Yana daga cikin kyawawan halaye, jama'a, shine abin da ya shafa kunya. Kunya tana daga cikin halaye na ƙwarai, wanda idan ka kalli rayuwarmu a yanzu, kai ka ce ba mu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tare da mu, kai ka ce ba mu da ayoyin Alƙur'ani a tare da mu. Ku duba yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dinga faɗi, ya dinga maganganu akan abin da suka shafa kunya. Amma da yawa yanzu sai ga mutane mun yi nan mun yi hannun riga da kunya.